To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa Muhammada, ma'ana masoyan Muhammadu Rasulullahi, mun ƙara dawowa dangane da faɗakar da junanmu akan waɗannan abubuwa. Ba don kowa bai sani ba, ba don kuma wani bai sani ba, a'a, don mu ƙara tunatar da kanmu kamar yadda wata aya ta Alƙur'ani, nassi na Alƙur'ani, sai Allah ta'ala maɗaukakin sarki ke cewa fa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minina. To shi duk inda ka kai ga sanar da mutane akan wani abu wanda ya shafi addinin Allah ko littafin Allah ko wani abu na gaskiya, to fa sai kai haƙuri. Tambayoyi da wasu abubuwa, wani zai kan yana sani, wani kuma kan ya jisguna ma wani, gashi dai. To saboda haka mu mun ji mun gani, za mu iya, muka ce za mu yi ta ƙoƙarin mu. Mun fara akan waɗannan sunaye waɗanda suke hawa'i. Farkon sunanka in Allah ya sa hawa'i ne, shine muka fara magana. Akwai irin su Ƙasumu, akwai irin su ga sunan dai da yawa. Sannan akwai sunayen Allah, akwai Sawabu, akwai Zahiru. Sai da haka kowanne baƙi yana wakiltan wani suna ne cikin sunayen Allah. Sannan duka adadin haruffan ma in ka auna su wanda aka yi kowanne abu da su, Alƙur'ani ma da su aka yi, balle wani littafi na boko na banza. To saboda haka waɗannan harurrufa gabaki ɗayansu ba dan suke caccanzawa suke tasarifi ba, ai baƙaƙen duka 28 ne. To kaga ina muka samu sunayen Allah guda 100 ba ɗayan ma da aka ware, banda sauran da suke cikin Alƙur'ani da ba a gansu ba ko ba a haɗa da su ba. To saboda haka abin da nake buƙata da kai shine, in sunanka ya zama farko Hawa'i ne, ko irin su Zahara'u, ko irin su Kabiru, ko irin su Suleiman, ko irin su Kasimu, to gashi nan duk dai wani suna da ya fara da Hawa'i. Malam, kana cikin baƙin ciki, bashi ya ma yawa, ka karɓi dukiyan wani ka haɗa da taka, kuɗinka ya lalace. Ka sai da gida haya, ka sai da gidanka ka kama haya, ka je ka kuma sa kuɗin a kasuwa sun kuma narkewa. Ka sai da filayenka da ka bar wa 'ya'yanka don ka mutu su ci gado, duk akan dukiya abin yaƙi. Dan uwana, ka je ka dawo kai wa kanka karatun ta nutsu. Menene ai duk wata musifa da maganinta. Sai da haka sai ka ɗauka ba ruwanka da wai sunanka da wa ya fara, in dai sunanka Hawa'i ne ko kuma ƙarshen sunanka Hawa'i ne a wannan mazhaban, ko kuma in aka buge ma sunanka zai zama Hawa'i zai ba da ko harafinka na farko. To dan Allah ɗan uwana, ka je ka ɗauki waɗannan harurrufa, ka je ka fara kamar irin waɗannan sunayen da na lissafa. To dan Allah ka ɗauki waɗannan abubuwan ka je ka karanta 1590. Idan wannan ka ɗauka duka fa cikin hawa'in, in ka ɗauko jin ƙarami ya Jabbaru, in ka ɗauko zaira ya Zakiyu, in ka ɗauko kaulasan ya Kabiru, in ka ɗauko sinun ya Sami'u, da haka za ka bi su har zuwa ila akirha. Kowanne sunan ka ya fara da shi ko ya ƙare da shi, za ka karanta 1590. Abin da ake buƙata kenan. In Allah ya so ya yarda, wannan musifa da Allah ya saka ka a cikinta, Allah zai yaye maka, kuma za ka samu mafita, kuma insha Allahu ba za ka zama abin takaici ba, kuma za ka zama abin alfahari wanda kai sai dai ka zo ka taimaki wasu. Saboda haka jama'a, iskan nan akwai rahamaniya ta Allah a tattare da ita, iska rahama ce. Saboda haka duk abin da za a yi na Allah maɗaukakin Allah ta'ala maɗaukakin sarki yakan sirkan tahi da iska don ya zamo wa mutane a yanda za su iya. An ka fara kamar ruwan sama, Allah zai iya sauko da ruwa kamar yadda kake ganin girgije yana tafiya ya dinga faɗowa kamar wani abu, amma saboda kai yi mana ɓarna ta zo ta wuce tafi ƙarfin imanin mu ko tafi ƙarfin yadda muke, sai Allah ya mana iska sawwa-sawwa. Kana ɗaki ka ji kana jin ta, kana malam wai kai da a hannun shugabannin ƙasar nan wannan ruwan da muke sha yake da wannan iska, kai kana alƙur'an da tun rabin Najeriya mun ƙare. Wannan tsohon shugaban ƙasan da ya sauka dai wallahi ba zai buɗe wannan ƙarkenta sai an yi wa kowa haraji. Ayo haka kawai ma kana zaune a gidanka ba a taimake ka ba an ce sai ka ba da haraji, ballantana a ce wannan iskar tana hannunsu. Wai kuna mamaki ne Allah ba zai iya barinta a hannunsu ba? Ai duk wani abu da za mu rayu da shi wanda ya zama dole, Allah ya ɗauke shi ya bar mana shi domin ya zama aya, don ba yadda suka iya. Yanzu ba yadda wani mai mulki ya isa ya ce ya baka numfashi za ka ja. Kai baka gode ma Allah a nan ba, da Allah bai sako da tun lokacin Jonathan numfashinka ya ƙare. Yanzu ka duba ga wanda za su je duniyan wata da ake cewa ɗaura abu suke a baya su ta tafiya da shi. Da an sauka kai kanka za ka ji ka ƙosa ka samu gurin da za ka fara dire shi ka huta. To da Allah ya ga dama numfashinka kullum haka ake yi mashi, ya za ka yi da kanka? Saboda haka shi Allah yana yin komai ne da gwargwado da ilimi. Allah shi ne ƙarshen ilimi. Domin a nassi na Alƙur'ani ma cewa duk wannan ƙere-ƙeren da Yahudawan duniya suke Sai ya ce wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ai bai ba su komai ba ma a cikin ilimi na ilimi sai illa qalilan. Duk a ciki suke wannan soki burotsan da rashin hankali da abubuwan da na taimakon bayan Allah da na kare bayan Allah. To kuma dai me suka yi, Allah zai ƙara dawo musu kamar yadda ya zo musu a gaba suka wulaƙanta, Allah zai ƙara dawo musu insha Allahu, da cikin ikonsa zai ƙara tona musu asiri, tunda sun ƙi bari jama'a Muhammadawa su samu sauƙi su bi Allah yadda ya kamata. Saboda haka bayan tsanance-tsanance sai ya zama noma ne na gona kake, duk shekara sai ka samu musifa. Me ya ja maka? Sai ka je ka duba, amma burjin naka ba na noman ba ne, ban musu sai ta yi, ka tafi ka je ka kama wani abun. Ita fa kasuwanci ko noma ko wani abu ba fa a'a, albarkar abin ake nema. Wallahi malam, sai da haka akwai mutane da yawa wanda da noma suka yi popular kuma har gobe da shi suke alfahari. Amma kar ka jefa kanka cikin mutanen da za su kasance ba su san duk abin da za ka yi, ka je ka nemi iliminsa, ka daina abu da ka dan uwana. Yasa dukiya ta wasu tana nan kullum lankwashewa take, yanda ka san ana nannaɗa irin alawan nan da ake yi, ko ta ina ka kama ba kai ba bindi, kawai wahala ake ta fama da ita. Zabi haka ɗan uwana, ka tsaya ka ji dan ka amfani kanka. Ji in za ka yi kyauta na ce ka je ka ji ka yi dan in samu lada, ka fita cikin musifar rayuwa. In kai hawa'i ne kake ta asara kan abu al'amarinka komai yaƙi, ɗauki wannan kana yi, Allah za ka ga ta mata yadda ka san yankan wuƙa, za ka ga Allah ya ɗauke ma wannan masifin. Malam, sai da ruwa kake a shago, malam, kuli-kuli kake sayarwa, malam, kai garin kwaki ne, duk abin da kaga abin nan yaƙi, menene farkon harafinka, me ƙarshen shi? Kowanne mun taho da karatunsa saboda kar ka saka kanka cikin ruɗani. Abin da yasa muke magana, abin ya kasu kaso kaso. Wani in an buga sunan shi zai ba da hawa'i gaba ɗaya, wani ko farkon sunan shi hawa'i, ƙarshe hawa'i, wani kuma sai an buge zai ba da hawa'in. To duk yadda ya kasance dai, ga takobin lashe kukanka, ka tsaya ka yi wa kanka. Amma in ni kake so in fitar ma sadaka, ko ya take, wacce za ka yi, kasuwanci kake, noman rani kake, tumatiri kake sayarwa, tattasai ne, sadakar da zan baka kan ka fita ka ɗanyi kuma ya dinga fa ka biya ni. Akwai inda da na je zan koya ma ce mun aka ni gaddi ne, ba za a sanar da ni ba. To saboda haka tunda Allah kuma ya taimake ni ya sanar da ni dan in sanar da mutane, gashi ina sanar da su abin da na sani. Amma in za ka ba da wannan harufa ƙwaya ɗaya daga ciki in gaya ma sirrin yadda za ka yi fannin sadaka, wannan kwashe ka biya ni. Saboda haka ya haƙuri, ku ci gaba da bibiyan mu, insha Allahu akwai abubuwa na amfanuwa za mu ci gaba da kawo muku su insha Allahu.